Karfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalubo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. An fara tattaunawa tsakanin ministocin harkokin waje na ƙasashe kama daga Iran da wasu takwarorinsa na Faransa da Jamus da Birtaniya da kuma ƙungiyar tarayyar Turai a Geneva. Za mu ji cewa kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da cewa ƙasashen Turai za su gabatar wa Iran da cikakkiyar tayi dangane da tattaunawa a wani taro da ke gudana a Switzerland. Shalkwatar tsaron Najeriya ta ce dakarun ƙasar sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 6,260 tare da ceto fararen hula kimanin 5,365. A kuma ɗaukin labaran wasanni da kuma sharhin jaridu. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da labarin Iran, inda aka soma tattauna kamar yadda aka ja kanin labaran duniya tsakanin ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi da takwarorinsa na Faransa da Jamus da Birtaniya da kuma ƙungiyar tarayyar Turai a Geneva, bayan da mummunar fada da ake yi tsakanin Iran da Isra'ila ya shiga mako na biyu. Kamisale na ɗauke da ƙarin bayani.
Tattaunawar na zuwa ne a daidai lokacin da Iran da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa juna hare-hare, sannan kuma kowane ɓangare ke barazanar tsayawa kan matakinsa. Gabanin fara tattaunawar da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ba za su hau teburin tattaunawa kai tsaye da Amurka ba, muddin Isra'ila ta ci gaba da kai musu hari. Shi ma jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Danny Danon ya ce duk wata tattaunawar da za a yi da Tehran ta kasance ta rushe cibiyoyin tace makamashin nukiliyar Iran ce kawai, domin a ganinsa hakan ne mafita. Abin tambaya a nan dai shine ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulu a wannan tattaunawa? Ga abin da masanin siyasar Gabas ta Tsakiya Dr. Hakim Garba Funtuwa ke cewa.
Eh, akwai abin da ke faruwa, akwai abu biyu. Na farko shine dai cewa ƙasar Iran ta yi magana cewa wannan mitin da za a yi ɗin nan na batun fahimtar juna ne, ba na warware rigimar ba ne. Amma ba wai a ce wai a yi wani yarjejeniya wanda zai kawo sauƙin wannan rigimar da ake yi na batun mallakar makaman nukiliyar da ake yi na Iran.
Ganin yadda rikicin ke ƙara ƙamari ne dai ya sanya babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci ɓangarorin biyu da kuma kwamitin sulhu na majalisar da suka yi zuciya nesa wajen kawo ƙarshen sa.
A gaida Kamis Sale. A yau Juma'a ne ministan harkokin wajen Iran bayan isa wannan zauren taro ya Allah wadai da hararen da Isra'ila ke kaiwa ƙasarsa da kuma danganta hakan da cin amana ga ƙoƙarin diplomasiya da Amurka ke yi. Abbas Araghchi ya karsa da cewa Tehran da Washington sun kasance bisa shirin yarjejeniya mai albarka kan shirin nukiliyar ƙasar ta Iran. Babban jami'in diplomasiyar ƙasar ta Iran ya shaida wa kwamitin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva gabanin wannan ganawa da ya yi da ministocin harkokin wajen ƙasashen Turai, inda ya ce an kai wa Iran hari ne a cikin wani tsarin diplomasiya da ke gudana. Shugaban Rasha Vladimir Putin a yau Juma'a yana mai cewa ƙasarsa babu wani hali, babu hanya ko kuma halin da za a kai ƙasar ga shiga cikin koma baya ta fuska tattalin arziki. Wasu ƙwararru da masana suna nuni da haɗarin da ke tattare da koma baya da ƙasar ta Rasha ke dab da faɗawa a fannin tattalin arziki. Shugaban na Rasha yana mai jaddada ƙarfin ƙasarsa na kaucewa faɗawa wani yanayi na koma baya ta fuskar tattalin arziki. A ƙarshe yana mai cewa bai kamata mu ƙyale hakan ba a kowane hali. Shugaban na Rasha na faɗar haka ne yayin taron tattalin arziki na birnin St. Petersburg. A yau Juma'a ne ƙasar China ta yi Allah wadai da matakin da wani jirgin ruwan Birtaniya wanda ya bi ta mashigin Taiwan, matakin da ta ce na kawo cikas ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yankin mai matuƙar muhimmanci. Ƙasar China ta ɗauki Taiwan a matsayin ɗaya daga cikin lardunanta da har yanzu bata cimma nasarar haɗewa ba da sauran yankunanta tun bayan kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar ta China a shekarar 1949. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Mu je Najeriya, inda shalkwatan tsaron Najeriya ta ce dakarun ƙasar sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 6,260 tare da ceto fararen hula 5,365 da ke hannunsu a cikin shekaru biyu.
Mataimakin daraktan ayyukan yaɗa labarai na ma'aikatar tsaro, Brigadier Janar Abu Mahashi, ya bayyana haka ne yayin da yake ba da cikakken bayani kan nasarori da sojoji suka samu a cikin shekaru 2 a jiya Abuja. Ga wakilin mu a Maiduguri, Bilyamin Yusuf, da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A makon da ya gabata ne dakarun Operation Haɗin Kai sun hallaka kwamandodi uku masu suna Amir Abu Ali, Amir Abu Ibnu da Amir Abu Wandume a cikin wani ƙazamin faɗa da ya afku a Malam Fatori da Buratai na jihar Borno. Haka kuma a makon da ya gabata wani farmaki da aka kai a Gazalgana na jihar Yobe da kuma yankin Timbuktu na jihar Borno ya hallaka Amir Malam Jidda. Wannan nasarar da sojojin suka yi ya faranta al'ummar yankunan da ke fama da hare-hare na mayaƙan. Ga ma abin da wasu daga cikinsu ke cewa.
Yusuf Abubakar. Da a ce tun farko haka ake da abin nan bai jima haka ba, da kowa ya huta. Kuma muna roƙon gwamnati da Allah ta tallafa musu. Jami'an nan suna ƙoƙari. A bi bayan su da wasu abubuwa na more rayuwa na kyautatawa.
Najib Muhammad. Gaskiya wannan babban farin ciki ne, duk wani mai kishin ƙasar nan dole ya farin ciki da irin wannan abun. Da tun da fari ma haka ne sojojinmu na Najeriya suke samun nasara, da yanzu wannan abin ya zama tarihi.
Masana tsaro kamar Maijo Bashir Galma mai ritaya ya tabbatar da wannan nasara.
Nasarar nan daga Allah ne, amma kuma da dagewa na sojojin nan da kuma dagewa ɗaiɗaikun jama'a bayan Allah masu taimaka musu da addu'o'i, Allah ya ba su sa'a.
Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, wadda ya yaba wa dakarun saboda wannan nasara da suka samu, ya nemi al'umma da su ƙara ba su haɗin kai domin ƙara samun nasarori.
Jama'a su gane cewa ba za mu iya mu kaɗai ba, sai su ma sun taimake mu. Su da suke ko ina sun ga abin da bai kamata ba su gaya mu abin da zai taimake mu wurin aiki, mu kuma za mu ɗauki mataki.
Waɗannan nasarorin da sojojin Najeriya suka samu ya jefa babban rudani cikin tsarin shugabancin ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP, kuma su na ƙarfinsu sosai, inda aka fara samun sauƙin hare-hare da suke kaiwa wasu sassan jihohin Arewa maso gabashin Najeriya. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
A gaishe ka Bilyamin daga Maiduguri. A yau Juma'a dai muna da Najeriya, inda rahotanni daga jihar Filato a ƙasar ke cewa wasu tagwayen hare-hare sun yi sanadiyar mutuwar mutane 15 a wasu ƙauyuka biyu na jihar ta Filato da ke arewa ta tsakiyar Najeriya. Waɗannan hare-hare na zuwa ne kusan kwanaki 2 bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira da a kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a wannan yankin. Daga Najeriya sai makwabciyar ƙasar Jamhuriyar Nijar. A Nijar, yayin da ake jimamin mutuwar sojojin ƙasar sama da 34 da 'yan ta'adda suka yi a Bani Bango da ke kan iyaka da Mali, wasu 'yan ƙasar na kira gwamnatin soja ta ƙara azama wajen tabbatar da tsaro da ke zama ɗaya daga cikin batutuwan da suka yi kirarin a juyin mulki da aka yi a baya. Wani mazaunin yankin da lamarin ya faru ya buƙaci musaka sunansa, ga kuma bayanin da ya mana.
Eh, wannan abu gaskiya da ya faru a nan ga Bani Bango, gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma akwai sakaki da yawa a ƙasar mu. Mutanen nan sun yi juyin mulki, sun ce za su kawo tsaro da kwanciya hankali, abin da shi wanda suka ɗauka yau suka aje suke fake da shi, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda talakawa suka zaɓe shi, sun ce babu tsaro, tsaro ya taɓarɓare. Yau aka wayi gari rashin tsaron da suke faɗi, abin da ake gani a yanzu abin ba a cewa komai. Kadi ba ka ga harin gada aka kawo nan gaba ni bango. Menene za a zo a dinga fahimtar ma talaka akan wannan lamari ƙasa ta mu Nijar? Wannan bawan Allah bai zo don talaka ba, da shi da wanda suka kama mashi da farar hular da suka turo shi yayi wannan ta'asar. Yau inda mutanen nan sun zo aiki ne da talakawa, sun ce sun kori ƙasar Faransa, Faransa ita take kawo mana hari da sauransu makamancin haka. Yau inda mutanen nan sun zo ne don saboda talakawa, wallahi tallahi da ka mu ta ci gaba.
Muna da jamhuriyar ta Nijar, a jiya Alhamis ne gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sanar da cewa ta mayar da wani ɓangare na kamfanin uranium da wani kamfanin Faransa Orano ke kula da shi a baya ƙarƙashin kulawar ƙasar ta Nijar, a wani lokaci da ƙasar ta Nijar da Faransa suka raba gari. Tuni dai kamfanin mallakar Faransa na Orano ya rasa ikon gudanar da reshensa na Somaïr da ke ƙasar ta Nijar a bara. Tashar talabijin ta ƙasar ce ta sanar da cewa sakamakon rashin da'a ba bisa ka'ida ba da kuma rashin aminci na kamfanin na Orano mallakin ƙasar Faransa, ƙasar mai adawa da Nijar, to Nijar ta yanke shawarar mayar da wannan kamfani na Somaïr ƙarƙashin kulawar ƙasar ta Nijar. A Kamaru, wasu manyan mutane daga kudancin ƙasar, ainihin yankin da shugaban ƙasar Paul Biya ya fito, na kira da kadda a zaɓi Paul Biya a zaɓe mai zuwa a wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da suka wallafa a kafafen sadarwa na sada zumunta. Mutanen da ke da hannu da suka saka hannu a wannan wasiƙa na kira a hukunta shugaban da ya kwashe shekaru 43 kan karagar mulki a zaɓen watan Oktoba mai zuwa, saboda duk tsawon shekarun da ya yi a mulki bai tsinana wani abin a zo a gani a wannan yanki ba.
Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ci gaban labarin.
Manyan mutanen guda takwas, galibinsu malaman jami'a maza da mata na yankin kudancin Kamaru, yankin da ake kallo a matsayin wanda ya gagari dukkan wani ɗan siyasa, su rataba hannu ne akan buɗaɗɗiyar wasikar don ƙalubalantar shugaban ƙasa Paul Biya, wanda ke lashe ɗaukacin ƙuri'un wannan yanki. Saboda a cewar su tsawon shekarunsa a mulki bai amfani yankin da komi ba. A wasikar mai shafi 4 da aka aika ma ɗaukacin jama'ar yankin, sun bayyana rashin abun a zo a gani na mulkin Paul Biya, inda suka ce hanyoyi sun gurɓace, yankuna da dama ba wutar lantarki, ga rashin aiki da matasa ke fama da shi. Sannan suka ƙara da nuna halin ko in kula da shugaba Paul Biya ke nunawa a game da 'yan uwansa na yankin. Inda suka ce wake tuna da rana ɗaya wadda Paul Biya ya zo ya yi taron gangami ko da ɗaya takkan ne a wannan yanki. Da haka suke kira ga masu zaɓe na kudancin ƙasar da su yi amfani da wannan dama ta zaɓen shugaban ƙasa su sallame shi ta hanyar ƙin zaɓensa. Wannan wasiƙa da suka fitar ta zama tamkar wata girgizar ƙasa ne a yankin, ta kuma faranta ran 'yan adawa da suke ga za su samu damar kutsawa a wannan yanki. Sai da har ya zuwa yanzu babu wani martani daga ɓangaren gwamnati bare jam'iyyar RDPC ta shugaba Paul Biya.
A gaida Ibrahim Malam Cillo. Yayin da ake bikin ranar 'yan gudun hijira ta duniya, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane miliyan 13 ne suka rasa muhallansu a yammaci da tsakiyar Afirka, wanda hakan ke da nasaba da yin ƙaura sanadiyar rikice-rikice. Hakan na nuna ƙaruwar kaso 48 cikin 100 daga shekarar 2020 da ya nuna mutane miliyan 8.600 rikicin ya tilasta wa yin ƙaura. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A cewar rahoton, kaso 80 cikin 100 na waɗanda aka tilastawa yin gudun hijira mata ne da ƙananan yara. Najeriya da Burkina Faso da kuma Kamaru na da kaso 80 na 'yan gudun hijirar yankin, waɗanda hakan ke da nasaba da fari, ambaliyar ruwa da kuma tashe-tashen hankula da matsalar tsaro. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce 'yan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sama da mutane miliyan 1 aka tilastawa yin gudun hijira a ranar 30 ga watan Agusta na shekarar da muke ciki ta 2025 ko a ranar 4 ga watan Yuni na shekarar da muke ciki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 165,000 ne rikicin Sudan ta Kudu ya raba da mahallansu a cikin watanni 3 da suka gabata, kuma sama da mutane 100,000 sun tsere ƙasashen da suke da maƙwabtaka da su kamar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Habasha da Sudan da kuma Uganda. Wani rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway na baya-bayan nan ya ce nahiyar Afirka ke da kaso 8 cikin 10 na matsalolin rashin jin kai mafi muni da aka gani a faɗin duniya. Taken bikin na bana shine haɗin gwiwa wajen taimakawa 'yan gudun hijira.
A gaida Aisha Shehu Kabara. Sai ƙasar Kenya, inda kotu ta zartar da hukunci ga wasu mutane biyu da ke da hannu a wani hari da aka yi a otal a shekarar 2019. Abida Sha'ibu Braza na ɗauke da ƙarin bayani.
A watan da ya gabata, kotun ta samu wasu 'yan Kenya Hussein Mohammed Abdel Ali mai shekaru 22 da Mohammed Abdi Ali mai shekaru 61 da laifin tallafawa 'yan bindiga kai hari wani hotel a Nairobi, babban birnin Kenya. Kungiyar Al-Shabab mai alaka da Al-Qaida ta ɗauki alhakin harin da ya sanadiyar mutuwar mutane 21, yayin da 'yan sanda suka ceci mutane 700 a lokacin da aka kwashe sa'o'i 20. Wasu 'yan bindiga biyar da ke da alaka da ƙungiyar ta'addancin Al-Shabab daga Somalia sun kai harin ne a ranar 15 ga watan Janairun 2019, inda ɗaya daga cikinsu ya tayar da bam a wajen otal ɗin, yayin da 'yan sanda suka kwashe wasu huɗu daga cikinsu. Ƙasar Kenya ta sha fama da hararen Al-Shabab saboda shawarar da ƙasar ta yanke na aike sojoji zuwa Somalia a shekarar 2011 don yakar ƙungiyar. A shekarar 2013, harin da ƙungiyar ta kai a kantin sayar da kayayyaki na Westgate a Nairobi ya yi sanadiyar mutuwar mutane 67, inda aka shafe kwanaki 4 ana gwabzawa.
A kashe ki 'yar mutanen Baraza. An kama shugabar adawar ƙasar Rwanda Victorine Ingabire, ɗaya daga cikin muryoyi da ke adawa da shugaba Paul Kagame, wanda ya shafe shekaru 30 yana mulkin wannan ƙasa. Labarin kaman da ya fito daga hukumar binciken ƙasar ta Rwanda ɗazun nan. Kama ta ya biyo bayan bayyanar da ta yi kwana guda a wajen shari'ar da aka yi a Kigali na wasu mutane tara da ake zargi da yaɗa wani littafi na wani marubuci ɗan ƙasar Sabiya. Uwar gida Ingabire, shugabar jam'iyyar Development and Freedom for All Party da kuma aka hana rijista, tana fuskantar tuhuma kan laifi da kuma tunzura jama'a don adawa da gwamnati, in ji ofishin binciken na ƙasar ta Rwanda. Babban jami'in kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk a yau Juma'a yana cewa karuwar faɗace-faɗace da ake yi a yammacin ƙasar Sudan da kuma tsakiyar ƙasar na daga cikin rikici mafi muni wanda zai ƙara jefa fararen hula cikin wani mawuyacin hali.
Karfe 5 da mintuna 15.